Yadda sakamakon zaɓe ya kasance kenan a jihar Kaduna. Sakamakon wato za a iya cewa a tsakanin 'yan takarkarin jam'iyyar PDP da kuma APC, Sanata wato Uba Sani, wanda jam'iyya ko kuma wato gwamnan jihar Kaduna ya tsayar domin dai ya gaje shi, da kuma Sanata Ashiru wato Kudan, wanda za a iya cewa Isa Ashiru Kudan shine takara a jam'iyyar PDP, wanda kuma yake ganin su suka ci zaɓe, amma kamar da aka ba wa jam'iyyar APC. A cewar jam'iyyar ta wato PDP cewa za ta kalubalanci sakamakon zaɓen da ya tabbatar da wato Sanata Sani. Wato wannan za a iya cewa Sanata Uba Sani wanda ya samu wannan takara ko kuma INEC ta ayyana a matsayin wanda ya lashe zaɓe, sai dai PDP na kalubalantar zaɓen. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, yan uwa, barkamu da warhaka, sannu mu da sake saduwa da ku ta cikin wani sabon bidiyo. Wannan channel ta mai albarka, idan su fara ziyartar muku da wuri, ku da alamar subscribe, ku danna alamar ƙararrawa don samun zafafan shirye-shiryen mu. Da zarar mun ɗora za su dinga zuwa a gare ku cikin sauƙi. An dai gudanar da zaɓe kamar yadda aka yi a Najeriya ranar 18 ga watan Maris, kuma tuni aka fara bayyana sakamakon zaɓe. Jihohi irin su Jigawa, Kaduna, wato da dai sauransu, da Sokoto da Katsina, duka an bayyana sakamakon zaɓe, sai dai an fara samun ƙalubale dangane da sakamakon zaɓen da ya fita. Inda a jihar Kaduna jam'iyyar PDP ke ƙalubalantar wato sakamakon zaɓen, haka jihar Katsina ma PDP na ƙalubalantar sakamakon zaɓen. Musamman ma a jihar Kaduna da ake ganin wato a Isa Ashiru Kudan na kan gaba a sakamakon zaɓen, kwatsam sai aka ga kuma sakamakon tuni ya canza. Inda su jam'iyyar PDP suka zargi hukumar INEC ɗin da ƙin saka full sakamakon zaɓen akan intanet da kuma wato soke wasu rumfuna. Kuma bayan soke rumfunan kuma aka tabbatar da Sanata Uba Sani a matsayin wanda ya ci wannan zaɓe. Wannan dai shine babban dalilin da yasa PDP ke ƙalubalantar jam'iyyar ta APC a jihar ta Kaduna da cewa kawai naɗi ta yi. Wannan shine abin da ke faruwa. Za ku iya tafka muhawara dangane da labarai da kuma yadda ta kasance a jihar ta Kaduna.